Da kanka da kuma na iske ka a wannan studio ta Suleiman. Shin me ya kawo ka wannan wuri?
Eh, gani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai suna na Tiwa Shaban, jarumin fina-finan Hausa kuma mai shirya a fina-finan Hausa da programs na gidan talabijin. Na zo Final Cut Studio ne saboda akwai, kamar yadda kuke gani, aiki ne nake yi na Manta Sabo, wanda musamman muka shirya shi domin wayar da kan al'umma dangane da sanin dokokin penal code da kenan. Court na ji.
Zan gaya ma, ci gaba.
Okay. So saboda mu san ainihin wato wayar da kan al'umma dangane da sanin dokokin penal code, tunda dokokin penal code su ne dokokin da ake amfani da su musamman a arewacin ƙasar nan. Akwai laifuka da dama da al'umma suke aikata su, wasu ba tare da sanin sun san cewa abin da suka yi laifi ba ne. Shine muke ƙoƙari mu ɗauko laifi daga cikin laifin wannan penal code ɗin, mu dramatizing ɗin laifin, mu nuna yadda ake aiwatar da laifin a zahiri ta hanyar drama.
Yawa, shi wannan fim a Manta Sabo dama yana ɗaya daga cikin fina-finan da aka tsara za su fita wannan shekara, sabon shekara ta 2020.
Insha Allah, Manta Sabo yana ɗaya daga cikin shirin da aka tsara zai fito a wannan shekara da muke ciki ta 2020.
Ka yi fice a wajen shirya fina-finan Hausa, me ya jawo hankalinka har ka shirya wannan fim mai suna Manta Sabo?
A gaskiya, duba da ƙwarewa da sanin makaman aiki da workshop da seminar da muke zuwa nan gida da wasu wurare a ƙasashen waje, mun ga cewar ana nuna mana cewar mu dinga yin abubuwan da zai zama akwai ilmantarwa, nishaɗantarwa da faɗakarwa wurin al'ummarmu, domin ko ba don komai ba, ko da bayan ba kai, ya zama na wannan abun ya yi tasiri a rayuwa, kuma ya zama na wani abu ne kai shi sadakatar jariya.
Jaruman za ka iya ƙyanƙyasa mana ko su waye su a cikin fim ɗin? Na da ne, na yanzu, sababbin fuskoki ne, fuskokin da aka daɗe ana gani ne?
To, ya haɗa jarumai da yawa dai, musamman akwai ni, akwai Ni Tiwa Shaban, akwai Na fito a Mekirinki, sarkin problem kenan, kawo matsala, kullum shi cikin matsala yake.
Kai wa kenan? Wani suna ka fito a fim ɗin?
Akwai Mamuda Daneji, wato Gadali, akwai Samira Ahmad, akwai jigajigan 'yan wasa dai da dama a cikin wannan shiri.
Wani saƙo kai a mai wani darasi mai kallo in ya kalli fim ɗin zai samu daga ciki?
Insha Allah, abin da muke fata, duk wanda ya kalli wannan shirin ya kasance ya ƙaru da sanin wato dokoki na penal code, ya gane cewar abu kaza fa laifi ne kuma hukuncinsa kaza ne, idan ya aikata kaza kaza za a masa. To wannan zai sa al'umma su guje wa aikata laifi, sai a samu ingantaccen al'umma mai zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Akwai wani abu da kake jin ya kamata ka gaya masu kallo wannan tasha ta YouTube da baka ban tambaye ka ba ka faɗa?
Eh, to dai abin da dai nake so in faɗa shine da ƙarin haske wurin al'umma da suke bibiyar mu, ya kasance in babu su a cikin wannan al'amari to babu mu. Yana da kyau a dinga bibiyan tashoshinmu na YouTube da muke da su, tashoshinmu a fina-finanmu da muke zuwa, da suke zuwa kasuwa, fina-finanmu da suke gidajen talabijin. A dinga ƙoƙari kuma ko duk abubuwan da muka yi, muna da lambar waya, wani wuri da muka saba a gaya mana domin mu ƙara gyarawa. Mu masu karɓar gyara ne a koda yaushe.